Iya dai hoton naka ne.
Ma ba ka gani?
Har yanzu baya nuna komai. Iya hoton naka kawai na kan email naka.
Yanzu kana gani ai.
Har yanzu baya nuna fa fuskan screen na wannan naka.
A'a, ba ba fuskar screen ɗinka nake so ya nuna ba, abin da nake sharing nake so ka duba ka ga yana sharing ko baya sharing.
Kawai iya hoton naka ne. A'a, baya sharing. Iya hoton naka ne. Yauwa, yanzu dai yana yi. Yanzu normally ya yi. Ya kauce.
So last me muka yi magana a kai?
Yanzu screen naka fa ya kauce.
A'a, sai dai in wayarka ne, amma na yi joining da wata wayar kuma ni ina gani.
Yauwa. Yauwa, gashi nan yanzu ina gani yanzu.
Yauwa, issue ɗin daga wayarka ne.
Okay.
Eh. So last me muka yi magana a kai?
So last Mun yi magana last week akan value gap.
Na'am, ina jin ka.
Mun yi magana ne akan fair value gap last week.
Na'am. Na'am.
Eh.
A ai bayani za ka yi ma abin da ka fahimta.
Shi Okay. Abin da na fahimta game da fair value gap shine, shi fair value gap wani gap ne wadda ake samun sa a tsakanin three candle.
Na'am.
Tsakanin kandila guda uku wadda yake ba da imbalance a tsakaninsu.
Me yasa ake samun gap ɗin?
Yauwa, abin da yasa ake samun gap ɗin nan, a yayin da market take creating ɗin market structure. Market structure abin da yake nufi kuma shine wanda yake ba da higher high, higher low.
Wannan duk ka tafi wani bayani mai tsaho.
Higher high, higher
Last akwai wani bayani da nema na ce wannan dalilin shi yake sa a samu fair value gap a market. Shi yasa ake samun imbalance, sannan sai a samu fair value gap. Za ka tuna bayanin?
Eh, na tuna shi.
No.
A yayin da kasuwar ɗaya tafi ɗaya ƙarfi, a wannan lokaci ne ake samun imbalance. Kamar dai maganan shi ne, yanzu kamar a ce wannan kasuwar down trend, wannan buyers in dai sun ƙarfi sun fi sellers, to a nan ne ake samun imbalance. Don idan dai kuma aka samu wannan imbalance ɗin, kasuwa take yin pullback ta dawo wajen wannan imbalance ɗin, sannan kuma sai ta ci continue da moving nata na buy.
Na gane. To masha Allah. Kuma ka yi practicing ɗinsa quite alright, na gani wanda ka turo min. Bayan shi na san ka ƙara practicing sosai ko?
Na yi sosai don saboda na yi trade ma, masha Allah. Na yi deposit $10 kuma alhamdulillah na samu wani $10 don saboda har na yi withdrawing nashi ma.
Yawwa, to ai baka Allah, ka ce ka ci kaza. Shi ne ko irin ka tuno da ni ɗin nan ko? Eh.
Na ce na tabbatar cewa oga zai ji daɗi don saboda ka san da ke network yana ɗan bani wahala har na sayi wannan wifi ma. Na sayi wifi.
Masha Allah. To Allah ya bada nasara. So yau abin da za mu yi magana, za mu yi magana akan liquidity ne, wanda duk wa'yancan abubuwan da muka tattauna a baya, su order block, su break of structure ko su fair value gap, gaba ɗaya wa'yannan abubuwan ana samun su ne don a supporting out ɗin liquidity. Ranar na fara maka bayani cewa liquidity a Hausa kawai ana maganar kuɗi. So wannan za ka ga a wannan slide ɗina da Na'am?
Screen naka. Screen naka ya kauce.
Wayarka ne fa, na gaya ma gashi, shi yasa na jona wata wayar tawa a gefe don.
In gane cewa yana ɗaukewa baya ko baya ɗaukewa. Anya kuma ba network ɗinka ba ne?
Yanzu me ya kamata Me ya kamata in yi to yanzu?
Sauka ka sake joining mu gani.
Ok.
Yawwa, kana gani? Kana gani yanzu?
Gaskiya har yanzu dai. Yawwa. Yanzu ina ganin shi.
Alright. So abin da muka cewa, duk wayannan abubuwan da muka lissafa a baya duk muna amfani ne da su saboda mai spotting out ɗin liquidity. So shi kuma liquidity a Hausance kawai abin da ake nufi da liquidity shine kuɗi. So kamar yadda yanzu muka bayar a wannan slide ɗin nawa da kake kalla, aka ce liquidity is the ability of currency pair to be traded. Liquidity kawai shine yanzu Euro USD za a yi trading ɗinta, za a siye ta ko za a siyar da ita a lokacin da ake buƙatar ta. Shine abin da suke cewa on demand ko? So duk lokacin da aka samu misali buyers da sellers a cikin kasuwa suna yawan siye da siyarwa akan wani abu da ake siye da siyarwarsa, to wannan abun liquidity ne, yana da liquidity, ma'ana yana da kuɗi, yana da value ɗin da wani zai iya siya kuma har ya sai da shi. Yanzu misali, idan ka zo ka ɗauki wayarka za ka kai ta kasuwar da ake sai da waya, haka ne? Za ka sai da ita kuma za a baka kuɗi. Wani zai siya zai baka kuɗi, wani za ka ba shi kuɗi wani ya siya, duk irin wannan abun. So ka ga me wannan abun value yake da shi, yana da me liquidity, shi yasa ake iya siyansa kuma a sai da shi. Mun gane?
Eh, na fahimta, amma dai wannan screen ɗin naka ya sake sauka wallahi oga.
Kar ka damu, mu ci gaba ko da baka ganin screen ɗin, in yana ɗaukewa yana dawowa, network ɗinka ne gaskiya, probably da MTN kake amfani, shi yasa kuma tun kamar da safe MTN yau yana da matsala. So mu ci gaba insha Allahu idan muka gama, tunda ina recording kuma kana saurare na, so abinda ba ka gane ba in ka gama kallon recording ɗin da nai kaga sai kai min tambaya akai ko?
Ok, da Airtel nake amfani ma.
Ok, to gaskiya network ɗinka ne dan gashi a wanda ne connecting yana yi kuma. So let's continue saboda lokaci. So wannan shine yanda muka yi magana akan liquidity, kuma shine dai a taƙaice. Akwai abin da suke cewa idan kasuwa ta yi drawing zuwa kamar liquidity pool haka da sauransu, za ka ji an ce ai wannan internal liquidity ne ko kuma external liquidity ne, ka gane? So duka kasuwa suna amfani da wa'annan abubuwan wajen marking out liquidity, wanda a hankali a gaba duk za mu gansu. So akwai abin da suke cewa types na liquidity, ka gane? Above high and below any low. So sannan kuma equal high da kuma equal lows. Akwai kuma abin da muke cewa supply and demand zone. Yanzu misali, ka san market in tana buying ai tana creating higher high ne da kuma higher lows, haka ne? So lokacin da take creating wannan high high highs ɗin, to tana maka creating liquidity ne kamar yadda na gaya maka last.
Eh, haka ne.
Sannan kuma lokacin da market za ta zo ta creating ɗin equal high, yanzu idan aka samu equal high, sama ƙwaya biyu duk suka zama iri ɗaya, yanzu a wajen me muke ce masa?
Sama ƙwaya biyu suka zama iri ɗaya.
Na'am.
Ana nufin equal high kenan.
So ya muke kiransa kuma?
Equal high wannan liquidity kenan.
Ai yanzu na gaya maka wannan ba haka nake nufi ba. Abinda nake nufi yanzu a market, yanzu kana iya kallon screen ɗina?
Eh, yanzu ina gani, ya sake ɗaukewa kuma.
To fa. Yanzu misali.
Wallahi ya ɗauke.
Ba damuwa insha Allah. Ina zana abu ne don ya zama perfect a nan gurin. So har yanzu ba dai baka iya gani ko?
Wallahi ba na ganin komai.
Ba damuwa. Yanzu idan muka ce equal high, yanzu misali a cikin wannan abin da na zana, na zana point ƙwaya biyu ne a sama da suke daidai da juna, wannan shi ake cewa double top. Ka tuna double top ai?
Eh, na tuna double top.
Shi Thank you, shi ake cewa
Wanda yake da M a sama.
yawwa, wanda yake, yawwa, thank you, wanda yake M ko shine double top. So wannan kaga an samu equal high, haka ne?
Eh, haka ne.
Thank you. So wannan equal high ɗin da aka samu shi ake cewa liquidity. A wajen akwai liquidity, me yasa? Tunda ai kaga mun ce maka ai liquidity kuɗi ne, haka ne?
Haka ne sosai.
To duk sanda aka samu double top a sama, ka san cewa market ɗinka ƙasa za ta yi ko sama?
A za ta yi ƙasa.
Za ta yi ƙasa. To kaga a nan gurin in ka shiga market kuɗi za ka samu ko ba kuɗi ba?
Asalin kuɗi ma kuwa masu yawa.
Thank you. So kaga wannan shi ake cewa equal high. Idan kuma aka yi magana equal lows, shi kuma kaga exactly irin abin da ya faru a sama ne ake samun sa a ina? A ƙasa.
A ƙasa.
Yawwa. Shi kuma supply and demand, abin da muke cewa supply and demand, wannan structural level na market shine market za ta yi maka creating ɗin support and resistance. Daga nan kuma sai ka samu me? Sai ka samu entry ɗinka. It's either market ɗinka ta going long ko kuma market ɗinka ta going short. So in any way gaba ɗaya waɗannan abubuwan su ake nufi da me? Da liquidity.
Da liquidity.
Sannan akwai abin da ake cewa misali irin flat highs and lows, su kuma da suke falling under wannan category ɗin, da kuma kamar misali a zo a samu wani high da kuma wani low wanda irin market ɗin bata ba da wani structure mai kyau ba, ka gane? So wanda wannan zaka jira analysis ɗinka ne maka confirming ɗin wannan market ɗin, wanda ka san a ko ina daman kana jiran analysis ɗinka ne maka confirming kafin kai entering trade, haka ne?
Eh, haka ne.
Yawwa, so wannan shine abin da ake cewa liquidity. So abu na gaba shine wannan equal high ɗin, ka kamar yadda ne maka bayani da equal high da equal low, idan ka sami maybe double top ko double bottom, so my market ɗinka ta maka creating ɗin liquidity ne. Saboda akwai wajen da ake cewa misali undecisive zone, wajen da misali su market makers suke ƙoƙari su shiga market amma kuma ba su yi deciding ya market ɗin take ba. Wanda idan yanzu alal misali ka shiga kai pointing ɗin liquidity a higher time frame, kaga in ka zo ka gan shi still a lower time frame ya yi maka confirming, kaga me hakan yake nufi?
A higher time frame.
Yanzu misali ka samu double top a higher time frame.
Eh.
A misali let's say H4, bara mu higher time frame, sai ka sauko za ka yi trading ɗinka kuma a let's say 15 minute time frame, amma still da ka duba 15 minute time frame sai ka ga cewa still market ɗinka ta baka abin da kake so na wannan double top ɗin da ta baka. Yanzu shin kana da valid ko entry ko baka da shi?
Ina da valid entry don saboda H4 daman shi ne zan duba direction na kasuwa na.
Good.
Bayan na gama duba direction ɗin ina ne ka Kana ji na ba?
Ina jin ka, ina jin ka.
Yawwa, a H4 zan duba ina ne direction ɗin kasuwa na za ta je. Normally in na gama confirming ɗin ina ne direction ɗin ta yake, kuma sa'an nan na kalli Wane strategy ne ta saka a wannan wajen. To sa'an nan kuma sai in dawo one hour. A one hour shi kuma zan yi confirming ɗin shi, zan yi confirming ɗin wannan structure da na gan shi a H4, don saboda zan nemi ne ta min respecting ɗin abin da nake da buƙata a shi wannan one hour ɗin. Yawwa, bayan min respecting ɗin point ɗin da na zana, ta zo ta min respecting nashi, in ya so sannan sai in zo in duba 15 minutes or 5 minutes, sai in samu confirming na entry nawa, POI kenan a wajen.
Ka gane. To, yanzu misali wannan, kana kallon chart ɗina yanzu?
Inda Eh, yanzu dai ya ɗan dawo.
So kaga yanzu wannan chart ɗin idan ka kalla, yanzu kaga a nan gurin daidai wajen nan zaka ga mun sami double bottom. Haka ne?
Ina ne?
A ƙasa, ga ƙasa nan na zana layi.
Ya ɗauke. To na ga arrow naka yana wuri guda ne.
Gashi nan na zana rectangle a nan gurin.
Ya ɗauke ma.
Alright. So wannan rectangle ɗin da na zana, ka gane, point na samu ƙwaya biyu na equal lows liquidity. So duk sanda ka samu wannan equal lows liquidity ɗin, shine na ce maka shine muke cewa me mun samu double top da double bottom, ko?
Eh.
So wannan double tops da double bottom ɗin namu.
A nan gurin daidai wajen nan zaka ga mun sami.
Kana tare da ni?
Eh, ina tare da kai.
Wannan double bottom ɗin da muka samu su kaga muke cewa equal liquidity, ko?
Eh.
So kaga muna zana shi, za mu jira market ɗin mu ta mana breaking ne in ma ta da kan wannan point ɗin. So daga nan kuma za mu samu entry ɗinmu. Wanda kaga right abin da ya faru a nan gurin kenan, za mu iya saka shi daga nan ɗin mu ta ba mu wannan neckline ɗin. Exact abin da muka zana, market ɗinka idan ka same ta a higher time frame, ita ce still dai a lower time frame with a very good market structure. Saboda kaga higher time frame idan H4 ne misali, za ta yi maka creating candle ƙwaya huɗu zuwa biyar. Idan ka dawo 15 minute time frame ko 30 minute time frame, za ka ga wasu candle ta maka creating masu mugun kyau wanda za ta baka perfect entry a cikin market ɗinka. Ka gane?
Eh, haka.
Yanzu misali kalli wannan chart ɗin.
Haka ne.
Wannan chart ɗin kaga misali nan gurin mun samu major high. Wannan major high ɗin kuma is the same thing with wancan major high ɗin namu na baya. Wanda daga baya sai aka samu wasu reversal candle da suka yi breaking out. Bayan sun yi breaking out, amma kuma mai market ɗin ta yi? Sai ta yi maka breaking ɗin wannan structure ɗin ta baya, sai kuma me? Sai market ɗinka ta sauka. In ka duba nan ƙasa kuma mun samu wannan equal highs ɗin da muka samu na wannan chart ɗin namu, tun da higher time frame ne. Da muka samu wannan equal high ɗin, mun san cewa tabbas market ɗinmu is going for an uptrend. Don haka shi yasa za mu shiga uptrend a gurin. Ka gane?
Eh.
So gaba ɗaya duk abin da muke magana akan liquidity abu ne bai wuce cewa idan ka sami wani higher, ya ake ce masa, ka sami wani zone da ya yi daidai da irin zone ɗin baya ba a higher time frame, the same thing idan tunda wannan in ka kalli chart ɗin na higher time frame ne, wannan na gabansa kuma kaga 15 minute time frame ne. So za ka ga market ɗin is very wide, sannan kuma me, ka samu entrance ɗinka mai kyau. So duk lokacin da ka samu liquidity, ka samu 'yancin abubuwan da muka lissafa a baya, saboda market ita abin da take buƙata ko da yaushe shine confirmation of a valid structure. Shin ka samu break of structure? Shin ka sami liquidity a gurin? Saboda bayan da za a yi ma ka samu break of structure ko ka samu fair value gap ko ka sami change of character, market baka samu liquidity a wajen ba, ba zai yiwu ba. Kowanne yana riƙe da liquidity ɗinsa a tare da shi.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Eh, haka ne.
So wa'annan kenan. So wa'annan, sannan kuma still a liquidity akwai abin da muke cewa single high as inducement. So wannan single high ɗin shi ma yana ƙara tabbas, saboda wani lokacin market can be manipulative, za ta iya manipulating ɗinka.
Oga,
Na'am.
Sir, na ji ka kira ka ce inducement.
Na'am.
Eh, inducement ɗin nan, traders da yawa suna magana inducement, inducement. But san menene shi wannan inducement ba.
Baka san menene inducement ba?
Gaskiya ina jin traders da yawa suna kiran shi.
Okay. So shi abin da ake nufi da inducement, ka gane? Kaman mu ce, kaman mu ce, ka san me ake nufi da trap?
Eh. Crap.
Trap, trap, trap. Ya zan ce da Hausa?
Trap.
Eh. Tarko.
Eh, trap dai.
Tarko.
Na tun a kasan trap.
Tarko. Tarko ko?
Kuma musu tarko haka.
Yawwa, to thank you. So shi wannan inducement ɗin da kake gani, wani strategy ne da kasuwa take yin sa.
Tarko.
Su wa'yancan mutanen, su large market participant ɗin can, su kamar irin su institutions haka ko da banks da sauransu. Su ne suke jawo traders iri na irinka da wannan trap ɗin da wannan inducement ɗin, sai ka ɗauka cewa market ɗin za ta yi buying ne, amma kuma sai market ɗin ta juya ta yi me?
Ta yi selling.
Ta yi selling. Za ka ga market ɗin perfect, ta baka duk wani structure da za ta baka ta yi buying, amma a ƙarshe kuma market ɗin sai ta yi me?
Sai kuma kawai sai ta yi buying.
Kawai sai ta yi buying. Idan da ka ga structure ta za ta yi selling, yanzu kuma sai ta zo ta yi buying. So wannan trap ne shi muke kira inducement. So yawanci a wajen inducement shi ma ana samun liquidity. Amma ya ake samun liquidity? Nan idan ka kalla wannan single high as inducement ɗin da muka samu, mun samu manipulation a baya na market. Market ta yi mana manipulating cewa kamar za ta yi sama, amma kuma sai ma ta bamu kamar wannan a sama, ya ake cewa rejecting candle. Kuma market ɗin ba ta yi penetrating wannan candle ɗin ba, sai ta sauko saboda ta yi creating ɗin single high, single high. Daga nan kuma sai aka samu me? Sai aka samu inducement. So wani alwajen zai ɗauka cewa market ɗin kawai ta ɗan samu wani balance ne saboda ta ci gaba da buying, amma kuma sai ta juya sai ta ci gaba da selling. So shi yasa duk lokacin da market ta yi maka creating ɗin single high, abin da ya kamata ka shine ka jira ta zo ta yi breaking ɗin previous low ɗinka ko previous high ɗinka.
Gaba da
Duk wanda ta yi breaking a ciki, so shi kenan, kaga ka san ina market ɗinka ta dosa.
Eh, gaskiya ne.
Mun gane?
Okay sir. Dai ba na ganin screen naka.
Okay.
Sai kana ɗan zazzana mun point da in ka iyo mun share na na bidiyo
Eh, duka komai yana jiki da abin da nake ma bayani duk zaka gan shi a rubuce ke, it's already there. So ina ganin abin da za mu yi ma mu tsaya a nan, saboda next abin da za mu shiga shine structural liquidity, yanda za ka gane wani formal liquidity da formal waye-waye da duk sauransu. So kaga idan muka tashi insha Allahu sai ka duba ka ga meye problem ɗin da yasa baka ganin screen ɗina. So in muka ka gyara daga nan, kaga za mu ɗora insha Allahu. Akwai wata tambaya ne?
Okay. A yau ɗin gaba ɗaya?
Eh. Ko ba a yau ba, ko da abin da muka yi a baya, akwai wata tambaya?
To yanzu dai problem Eh, gaskiya dai babu wani tambaya. In na gama kallon bidiyon, in ya so in akwai wani abin da ban gane shi ba, insha Allahu zan yi maka DM.
To ba damuwa insha Allah. Allah ya ba mu sa'a.
Amin, amin. Dan wallahi ban san problem ɗin sawa sai ya buɗe sai kuma ya rufe ba, ban sani ba.
Yawanci network ne, ba wani abu bane insha Allah.
Dan to Ke to zai iya yiwuwa haka.
Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin. Na gode sosai.
Yawwa.
Mun sharing ɗin bidiyon.